Ka tirsasa ma kanka aikin alkhairi, kuma ka tirsasa ma kanka kar ta aikata aikin sharri, ka tirsasa ma kanka ta bi dokan Allah ko tana so ko ba ta so. Wannan shine ainihin jarumta, al-intisaru ala zat. Ka fi ƙarfin kanka, ka fi ƙarfin son zuciyanka, ka fi ƙarfin sha'awanka, ka fi ƙarfin huzuzun nafsi. Wannan shine ainihin nasara. Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama la yantasiru li nafsihi, baya neman wannan almajirin ya shiga ya ce su kashe ruwan. La yantasiru li nafsihi, baya neman wato ya taimaki kansa, baya neman taimako domin taimakon kansa. Duk yaƙuƙuwan da manzon Allah ya yi, to ba ya yi wannan yaƙuƙuwan ba ne domin ya taimaki kansa, domin ya taimaki addinin Allah ne. An gane ko? Domin ya taimaki musulunci ne, domin ya taimaki addinin Allah ne. Amma idan dan kanka ne, to ka bari Allah Ubangiji shi zai taimake ka. Iza ashara ashara bi kaffihi kulliha. Idan manzon Allah zai yi nuni, to yakan yi nuni ne da hannunsa gaba ɗaya, sai a ga ya nuna hannunsa gaba ɗaya haka. Baya nuni da yatsa sabbaba, baya yi, sai dai a ga yayi nuni da hannunsa gaba ɗaya. Iza ashara ashara bi kaffihi kulliha. Wa iza ta'ajjaba qalabaha. Idan manzon Allah wani abu ya bashi mamaki, sai ya juya hannunsa. Ma'ana in wani abu kamar ya ce ma balu aqwamin, me yasa kaza, ta'ajjub, me yasa mutane suke yin kaza? Ma'ana sai kaga manzon Allah ya juya hannunsa. Wani abu idan abu ne na ban mamaki, abu surprising, abin da ya zo na ban mamaki, manzon Allah sai aga ya juya hannunsa. Wa iza tahaddasa ittasala biha wa daraba bi rahatihi al-yumna batna ibhamihi al-yusra. In yana magana kuma, to yana language irin na hannu, yanda zaka ga wasu suna magana suna language da hannunsu, to manzon Allah yana yi. Amma shi manzon Allah idan yana yin magana, akan ga ya ɗauko hannunsa na haguna na dama yana sakawa a cikin tafin hannunsa na haguna. Kamar in wani abu ya faru, sai a ga manzon Allah yana ishara haka da babban yatsansa, sai yana buga shi a cikin tafin hannunsa na haguna. An gane ko? Wa iza gadiba, idan manzon Allah ya yi fushi, a arada wa ashaha, sai a ga ya juya ya kawar da kai. Wa iza fariha, idan manzon Allah yana cikin farin ciki, gadda tarfuhu, sai a ga ya rintsa idansa saboda murna. Ma'ana idan manzon Allah yana murna, ba shewa yake yi ko a yi ele ko a manzon Allah sai a ga ya rintsa idansa, ya rufe idansa hakan nan saboda farin ciki. Jullu da hikihi tabassu, mafi yawan dariyan manzan Allah gaba ɗaya murmushi yake yi. Yaftarru an misli habbil gamam, murmushinsa yakan fito kaman haskawan walƙiya. Idan manzon Allah yana magana, sai a ga tsakanin haƙwaransa suna fitar da walƙiya, suna fitar da haske, kaman a ce wani ƙanƙara ne, ko ka habbi gamamin aulakal barki yalma'u, sai ka ga kaman ƙwayan girgije ne. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine aka ce idan manzon Allah yana magana, ƙamshi yana fita daga bakinsa. In manzon Allah yana magana, hasken da ke fitowa daga cikin wushiryansa yakan bigi katangu, sai a ga kaman katanga yana haƙwaransa yana ɗaukan katanga, kaman miro a saka ana ɗaukan katanga yana ɗauke idanduna. To haka manzon Allah in yana magana da aka ga haƙwaransa suna ɗaukan katanga. Idan kuma yana magana sallallahu alaihi wasallama, wani abu ya zo na dariya, to murmushi yake, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan shine mantiqu rasulillah, yanayin murmushin annabi da maganan annabi da mu'amalan annabi da zamantakewan annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sahabbansa. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mafi girman nasaran manzan Allah yana cikin ɗabi'un manzan Allah ne. Manzan Allah bai tursa samu wani sai wani ya yi imani dole ba. Manzan Allah bai kashe wani dan kawai bai yi imani ba. Manzan Allah ya duk wanda kaga annabi ya ɗaga takwabi a kansa, to ya ɗaga ne domin ya kare kansa. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Shine abinda Maulana Sheikhul Islam yake faɗi, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya toshe ƙarya ne da halaka, bala sadda udwanan wa radda dalala, li'anna an-nabiyya al-hashimi ad-dahra ma gaza Bala sadda udwanan wa radda dalala. Manzan Allah bai taɓa yaƙi domin ya ribaci ganima ko ya ribaci mata ko ya shiga cikin gari ya keta alfurman garin ba. Duk yadda kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yaƙi, to yayi yaƙi ne domin ya kare kansa daga farmakin makiya. Halaye shine ya shigar da imani, kyakkyawan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yasa da yawa daga cikin kafirai suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai bature Mahatma Gandhi na ƙasan India, babban filosofi, ko ba bature ba ne, filosofi ne, kuma yana daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kawo 'yanci ma ƙasan India. To shine yake cewa shi mafi girman abin da yake bashi mamaki da Annabi Muhammad, yaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake mallakan zukata, yake riƙe zuciya, zuciya ya zamanto ta mance komai a kansa. Shi wannan shine abin da ya fi komai ban mamaki. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da bai yi imani da shi ba, ya ce amma ya yarda da cewa yana da wani magana ɗisu na mallakan zuciyar mutane. Kuma ba wani abu ba ne, halaye ne, rahama ne da Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Jin kai ne da tausayi, bil mu'minina ra'ufur rahim. Sada zumunta ne wanda sai da tuna Khadija tace innaka latasilur rahima wa tahmilul kalla wa tuksibul ma'duma wa tusaidu ala nawa'ibid dahr. Sada zumunta, kyautatawa, jin kai, tausayin yara, tausayin kowa ma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahmansa yayi ishtimali a gare shi. Shi yasa duk wanda ya haɗu da manzon Allah bai yi imani ba, to gaskiya hasara ya tabbata a gare shi. Mamaki ya tabbata ga wanda ya haɗu da manzon Allah, ya yi rayuwa da manzon Allah, ya ga abin da Allah ya saka cikin manzon Allah irin na kyau da mu'amala, amma kuma bai yi imani da manzon Allah ba. Wannan hakika ya taɓe, ya yi asara. Allah ya kiyaye mu. Babu ma ja'a fi dahiki rasulillah, babi na 35, a cikinsa da akwai hadisai guda tara. Wannan babun zai mana bayani akan dariyan manzon Allah. Laitahu kassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqa sayyidun yaltaqi al-katibata bassaman idza ashama al-wujuha al-liqa'u. Duk wanda ya ga manzon Allah, to babu shi babu rashin arziki har abada. Ina ma a ce Allah ya keɓance ka da ganin fiskansa, domin shi ko da abun yaƙi ake gumurzu ya kai gumurzu, to in yayi karo da sahabbansa, lokacin da fiska ya mututtike, shi kuma Annabi murmushi ake ganin sa yana yi. Wahala bai taba sa manzan Allah ya jijjiga ya raunana har manzan Allah, a'a, manzan Allah shine yake kamo zukata lokacin da wahala ya saka zukatan tana irtijafi, tana.